Darajar ilimi da kuma falalan ilimi, in aka ce mutum ya yi magana akan wannan maudu'i, sai ya rasa daga ina zai fara, a ina zai dire, saboda faɗin wannan magana da kuma girman abin da wannan abin ya kunsa. Amma muka ce a taƙaice, tunda Allah Subhanahu Wataala da kansa ya yabi ilimi, ya yabi masu ilimi, Allah da kansa ya nuna darajar masu ilimi da kuma ma'abota ilimi, musamman ilimi na addini. Ko da a nan kadai muka takaita, wannan darajar ta isa ga masu neman ilimi. Kazalika ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya nuna mana darajar ilimi da darajar neman ilimi, bal ya tabbatar mana cewa har kifaye a cikin ruwa suna masu neman wa neman ilimi gafara. Mala'ikun Allah masu daraja wanda ba sa saɓon Allah sukan shimfiɗa fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi saboda sun yarda da abin da yake yi. Kowa a nan muka tsaya ya isa musan darajar ilimi. Ƙarin abin da muka faɗa shine, wajibi ne idan mutum yana rayuwa, a duk inda kake rayuwa, kasancewa ilimi shi yake ciyar da kai gaba, ilimi shi yake nuna darajarka. Ko kai ba ɗan kowa ba ne, ilimi sai ya mai da kai komai. Saboda malamai tun da jimawa sun faɗi wannan: العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والشرف. Ilimi yakan ɗaukaka gidan da ma ba tubali, ba ma san waye ba, amma ilimi sai ya sa a ce gidan su wani. Amma wallahi sai kaga gida na mutanen kirki, mutanen daraja, masu sarauta, masu kuɗi, masu mulki, amma wallahi in ilimi yayi nisa a gurin, sai su dawo labari, sai a daina ma labarin gidansu. Wannan kadai ya isa mu san cewa darajar ilimi. Ilimin nan ba zai yi mu bar ɗaya mu riƙe ɗaya ba. Mu nemi ilimin addini, mu nemi ilimin rayuwa, saboda addini a nan rayuwar za mu yi addini. Saboda haka dole sai mun haɗa guda biyu. Amma in ya kama cewa ɗaya za ka yi, to ilimin addini za ka yi. Ilimin addini wannan shine garanti. In kuma ka samu ilimin addini, ينال دينا ودنيانا غير منعدم. Duniyan ma a nan zai samu, ko da ilimin addini ya nema, lahiran ma ba zai kubuce masa ba. Amma wanda ya nemi ilimin duniya bai san lahira ba, ba lallai ya samu duniyan ba ma, ko kuma kowai ma ya samu duniya ya yi asarar lahira. Allah Ta'ala ya tsirar da mu. Saboda haka kullum mu kasance muna ƙarfafa wa iyayenmu gwiwan cewa su kasance masu tallafa wa 'ya'yansu. Ba kuɗin da ka kashe da yayi yawa in dai don neman ilimin 'ya'yanka ne, baya yin yawa ko kaɗan. Da ƙarshe, bayan mun jajantawa ko kuma mun jinjinawa ɗalibai masu saukan karatu a yau ɗin nan bisa ga dagewa da nacewa da suka yi na neman ilimin. Akwai saransu da dama da suka fara karatu tare, duk sun gudu, amma su suka yi haƙuri har zuwa wannan lokaci. Muna taya su murna. Amma babban waɗanda muke jinjinawa su ne malaman da suka ba da lokacinsu suke karantar da yaran nan. Saboda malami da yake karantar da yara, musamman ilimin addini, nawa ake biyan shi? In ka duba yadda ake damuwa da masu yin boko da sauransu, ashe malamin da ya ba da kansa don ya karantar da addini ya riƙe abin ne a zuci, ba mai saka masa sai Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala ya albarkaci wayannan malamai, ya saka musu da alheri, ya sa aljanna ce makomansu inda za su samu rabon su babba. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفاتحة مكية وآياتها 7. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم.
سورة البقرة مدنية.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.